Assalamu alaikum jama'a. Jama'a, da Allah ina buƙata a yi min sharing ɗin wannan bidiyon ya je inda nake so ya je. Musamman ma 'yan Nijar, mahukunta Nijar, hukumar ce gwamnatin Nijar, musamman irin kwanan nan da ta fito na gadan-gadan na bincike akan Najeriya, akan irin munafurce-munafurcen da Najeriya take yi mata ta zagon ƙasa, da kuma irin abubuwan da take gani ana yi mata ta zagon ƙasa. To muna kira ga 'yan Nijar kar su yi wasa da wannan abin da suke yi. Kuma musamman ma na ji an ce za a yi katangar ƙarfe ko tsakanin Nijar da Najeriya. To idan akwai abin da ya fi katangar ƙarfe da za ku yi tsakanin Nijar da Najeriya, wallahi ku yi. In akwai abin da ya fi katangar ƙarfe, bayan kun yi katangar ƙarfen ɗin ku sa shokin, bayan kun sa shokin kuma ku sa kemara. Duk wani motsi da zai fito daga Najeriya tunkari ƙasar ku ya zanto kuna kallon sa. Na rantse da Allah, a yanzu idan kuka cire Faransa a cikin ƙasar ku maƙiya, to ƙasa ta biyu ita ce Najeriya. Idan kuka cire Faransa a yanzu, ina san dai duk duniya yanzu ba ku da maƙiyar ƙasa sama da Faransa ko, to ƙasa ta biyu ita ce Najeriya. Saboda kar ku sake ku yi hankali, kar ku sake ku yi sake da wannan zumuntar da take shekarun baya. Wayanda shugabanninmu na baya masu son ci gaban baya irin su Sardauna, irin su Sardauna da sauransu wanda suka gina ta, ku yi tunanin cewa za ku kalli irin wannan abin na baya ku yi tunanin yanzu haka yake. Wallahi yanzu ba haka yake ba. Wallahi yanzu za a zo har ciki a arewan, a Najeriya za a haɗa baki a shigo har cikin gidanku a yaƙe ku. Idan an haɗa ku, idan an hana ƙirƙiran 'yan ta'adda a cikin gidanku, to za a ƙirƙiri 'yan ta'adda a maƙotanku kuma a yi amfani da su a dinga tura su kuma suna yaƙar ku. Wallahi ba ma ban cika faɗan, ban cika yin magana akan Nijar da Najeriya ba sai ta kama. In kuma ta kama na fito na yi ta, in ka ga dama ka yi, dan ba ga dama ba dai zaka gani nan gaba. To ku yi katangar ƙarfe, abin da ya fi katangar ƙarfe ku yi, kuma ku sa ido a Najeriya fiye da kuke tunani, musamman yankin Arewa. Mu dai 'yan yankin Arewa an riga an saida mu. Mu an riga an saida mu. Kako duk mutumin da zai kashe ɗansa na cikinsa wanda ya haifa, dan an ce zo mu haɗa baki mu kashe ɗan wancan, to kako ai da gudu zai je. Wanda ɗansa ma bai ɗauke shi a matsayin ɗa ba kashe shi yake yi, musamman mu 'yan Arewa. Yanda aka fito mana da tsare-tsare na kashe-kashe, ana mana ƙarya da kidnapping, ana mana ƙarya da Boko Haram, ana mana ƙarya da 'yan bindiga, ana zuwa su kashe su, su kashe su, su kashe mu, su ma a kashe su. To wannan abubuwan ya riga ya wuce. Ba wani ɗan shegen da zai zo ya ce mana wai yanzu sojoji suna ƙoƙari suna kashe 'yan bindiga suna waye. Mu da sojojin da 'yan bindigan da 'yan Boko Haram ɗin duk bakin su ɗaya ne. Idan baka yarda da haka ba ma baka san abin da duniya take tafiya ba. Kwata-kwata baka san abin da duniya take tafiya ba wallahi. In har baka yarda cewa da gwamnati da 'yan bindigan da wa'annan bakin su ɗaya ma, kai baka ma san kanka ba. Saboda haka wai na ji ana fitowa wai suna ƙoƙari suna kashe kaza, suna kashe kaza. Wawa ne kai, baka san abin da duniya take tafiya ba. Ka dinga biyo mu, za mu ganar da kai inda hanya take tafiya. Saboda haka Nijar, ku tsaya ku riƙe ƙasar ku damam, ku yi katangar ƙarfe, ku gina komai. Duk wata alaƙa wanda ta kasance tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin ku ne, kar ku sake ku yarda da ita. Na rantsi da girman Allah munafurci ne, Yahudawa ne. Yanda suke tirsa munafurce munafurce, haka suke ƙoƙari su tirsa munafurce munafurce ana. Sannan kuma su daman ba kishin yankin su suke ba, ba kishin talakawan suke ba, ba so suke talakawan su ji daɗi, su yi karatu a cikin jin daɗi, a ka fito a cikin arziki kamar yadda sauran ƙasashe muke gani ba. A'a, shi fa ɗan Najeriya kuma ce ɗan Arewa baya ƙaunar hakan, kuma baya ƙaunar babu kuma ranar da za a yi hakan in dai a inda muke gani ana tafiya ne. Kuma ba za su taɓa bari ku ku ginu ba domin ku ɗauko tsarin da muke gani a wasu ƙasashe ku ce za ku yi shi a ƙasar ku. Wallahi ba za su bar ku ba. Saboda idan suka bar ku tamkar sun ɗauki wuƙa sun daɓa cikin su ne. Saboda mu ɗin da muke kallo ana wani abubuwan za mu hango Nijar. Idan muka hango Nijar ko muka hango Chad ko muka hango Burkina Faso, muka ga tsarin mulkin su da daban da namu, to wallahi azin za mu musu kukan kura. Idan ko muka musu kukan kura, sai dai uban kowa ya mutu. To wannan abun shi ma kanshi zai sa su goya wa ƙasar Faransa baya domin cin magacinta kar hakan ya faru. Lokacin ma bai zo ba, barantana mu ga ci gaban naku, barantana ma mu ce bai kamata a yi mana ba, barantana ma mu balle mu ce dole sai mun yaƙi shugabannin. Ba zai ma lokacin ma bai zo, barantana mu ga irin wannan abubuwan. Ku kuma kun fito kun ce adalci, talakawanku, ƙasarku, yankinku shi kuke so, kuma ƙasarku shi kuke so, ci gaban ƙasarku kuke so. Ba za a haɗa baki da ku a dinga kashe danginku da yan uwanku ba, ku ce ba ku yarda da wannan ba. Idan kuma kuka yarda da wannan, shikenan haka za a yi ta tafiya, a yi ta sata zuciyanku, ba ku da hankali, ba ku san kanku ba. To ku tsaya inda kuke. Idan akwai abin da ya fi katangar ƙarfe ku gina, idan akwai abin da ya fi kariya ku gina.
Duk wani abin da kuke tunani da shi na ci gaban ƙasar ku yanzu ku ajiye shi, ku dawo dai bakin wannan bodan Najeriya da Nijar ɗin, ku sa musu ido sosai. Wa'annan mutanen, in kana neman Isra'ila Afirka a yanzu, in ka samu Najeriya ka gama. Na rantsi da Allah, kana neman Isra'ila Afirka a yanzu, in ka samu Najeriya ka gama. Gwara ma Isra'ila Afirka, gwara ma Isra'ila, tunda Isra'ila ba ta kashe 'ya'yanta, amma ita Najeriya kashe 'ya'yanta, ita Arewa kashe 'ya'yanta, dan ba zan ce Najeriya ba, Arewa kashe 'ya'yanta da kanta da kanta take. To mutanen da ba san ciwon kansu ba, ba san ciwon ƙasarsu ba, ba san ciwon al'ummarsu ba, suna kashe kansu da kansu, suna kashe 'ya'yansu, su yi tunanin za su kare 'ya'yan wasu. Ai idan aka ce ku zo mu je mu kashe 'ya'yan wasu, da gudu za su je. Saboda haka idonku da hankalinku da mulkinku da tsaronku ya dawo kan iyakan Najeriya. Ku bar su dai ku kare dai ƙasarku, ku kuma ku bar can su je su ta kashe 'ya'yansu da danginsu, abin da suka saba kenan. Bai san komai ba. Bai san komai ba, amma ku sa ido sosai akan ƙasarku. Ba katangar ƙarfe ba, ku sa shokin, ku yi komai, duk abin da za ku yi ku yi. A yanzu wallahi makiyan ku ƙasashe guda biyun nan ne, idan ka cire Faransa to Najeriya ce. Saboda muna gani Nijar ta kora, Chad ta kora, Burkina ta kora, sauran ƙasa sun kora, su kuma sun kawo. Kar ku yi tunanin fa ba su kawo ba, sun kawo fa, sun daɗe da kawowa. Kawai yanzu yanda za a dinga haɗa muku 'yan ta'adda, ana tsallaka yankin ku, ana zuwa ana muku ɓanna ne. Saboda abun ba wai Faransa, ba wai intanet ɗin Faransa kaɗai suke so ba, su ma intanet kansu ne. Saboda ci gaban naku baƙin jini zai jawo a ƙasa a arewa. Kuma ba za ku bari a ci gaba da irin abin da ake yi yanzu a arewa ba, wallahi ba za ku bari ba. In dai kanku ya haɗu, wannan kashe-kashen da ake yi, ana kashe yara ƙanana, ana kashe zuwa gari a tare na wannan 'yan bindigar, na wannan ƙaryan ta'addancin da aka zo aka kirfafa da gwamnatin Najeriya da su ɗin 'yan ta'addan su gama da wannan, su gama wannan setup ɗin, to ba za ku bari ba, saboda ku kun san komai kamar yadda muka san komai. Duk wani abin da kuke gani na ta'addanci kun san komai, kun san da cewa 'yan ta'addan nan ba wai ƙarfin gwamnati suka ba, da su da gwamnatin ma bakin su ɗaya. Bakin su ɗaya, kawai dai ana waifattarwa munafukai da kuma jahilai ƙwaƙwalwa ne. To idan suka ku kun san wannan, kuma ku kuna gani ba za ku bari a ci gaba da yi ba. Shine saboda haka ku tsara ƙasar ku, ku tsare ƙasar ku fiye da kuke tunani, ku yi dukkan wani abin da za ku yi, ku tsare ƙasar ku, ba katangar ƙarfe ba, in akwai abin da katangar ƙarfe ya fi ku yi, ku kawo matakan tsaro ku saka. Najeriya babbar maƙiyar ku ce, babbar maƙiyar ku ce lamba ɗaya. Wallahi ba san ci gaban ku take ba, ba san ci gaban al'ummar ku take ba, ba san ci gaban ku take ba. Na faɗa, na ƙara faɗa. Na san za ka yi mamaki ko? Ka ce ni ɗan Najeriya ne ina faɗan wannan maganar. Na faɗa saboda na san Najeriya ne, uwa ce mai kashe 'ya'yanta. To uwa ma tana kashe 'ya'yanta, barantana an gayyace ta ta kashe 'ya'yan wasu? Tun shekaran jiya za ta tafi? To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya tsare shugabannin Nijar da sauran shugabanni masu kishin talakawansu, masu son ci gaban yankinsu. Allah ka tona wa shugabanni masu kashe talakawansu, masu satan arzikin ƙasarsu, masu ko'in kula a yankinsu, duk abin da zai faru akan yankinsu ba ruwansu. To Ubangiji Allah tona musu asiri, Allah ka mana ƙarshen su. Daidai ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Ithnini, yau Litinin ce, ma'ana Landi 22 ga wata na shidda na Musulunci, Jumada Akhir, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 23 ga wata na 12 Disambar miladiya 2024. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bawan Allah da kunne na basira. Wannan bawan Allah a Ali Suwaga yake kowa ne a ganin bidiyokansa sosai game da goyon baya ga addinin musulunci da al'umman musulmi da iri yanda yake so ya ga wato arewacin Najeriya ya falka. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma duk bayanin da kuka je yayi, wallahi wannan ita ce magana ta gaskiya tsakanin Nijar da Najeriya. Tsokacin da za ni yi abu ɗaya na zuwa biyu. Na farko, game da katangar da ake cewa hukumominmu na Nijar za su gina, to a gaggauta gina wannan katanga.
Mu sa katanga ƙarhe tsakaninmu da shugabannin Najeriya, ba da mutanen Najeriya, mu ba mu da ƙiyayya da mutanen Najeriya. A shugabannin Najeriya gaba ɗayansu kaf, wato mutane ne waɗanda ba su ƙi su sai da talakawansu ba don su ci abinci. To mu sa katanga ƙarhe tsakaninmu da shugabannin Najeriya, a gaggauta yi wannan katanga. Mu al'ummar Nijar muna goyon baya 100%. Sa'an nan goyon baya na biyu shine 'yan ƙasa ku tahi tsaye kuma ku ba da taku gudunma duk inda mugu yake, duk inda azzalumi yake, duk inda ɗan ta'adda yake, duk inda ya kutso ya kutsa, in ka gan shi ka yi ƙoƙarin tabbatar ma hukuma cewa ɓangare kaza kun lura da wane kaza ya zama ɗan ta'adda, ko an haɗa kai da shi, ko an yi kaza, ko namu nan na cikin gida ko na waje. Wannan in ka yi haka ka taimaki ƙasarka ta Nijar, kuma ka taimaki al'umman musulmi, kuma za ka samu lada akan wannan ƙoƙari da ka yi na bayyana ɗan ta'adda da ta'addanci. Na biyu, ya yi bayani ya ce mutanen Nijar, hukumomin Nijar su san matsayin hukumomin Najeriya maƙiya ne. To abin da nake so in faɗa ma Ali Suwaga, mutanenmu na Nijar, shugabanninmu, tuni dama su sun san da shugabannin Najeriya maƙiya na ga ƙasar Nijar. Tuni sun rage sun san da haka, ina tabbatar maka wannan magana. Saboda na farko, mutanen da suka gudu daga ƙasar Nijar suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, shugabannin Najeriya suka ba su mafaka a cikin Najeriya suna ƙulla ma Nijar makirci, na farko kenan. Na biyu, shugabannin Najeriya su suka sanya hannu aka sanya wa ƙasar Nijar lalan takunkumi na karya tattalin arziki. Na uku, shugabannin Najeriya da shugabannin sojojinsu sun tabbatar ma duniya cewa a ba su dama za su zo su lugude ƙasar Nijar. Ana fahimta da kyau ko? Na uku kenan. Na huɗu, shugabannin Najeriya, Nijar ta kori sozawan mulkin mallaka Turawan Faransa. Shugabannin Najeriya suka zo suka sanya hannu suka kwaso su suka maido su a arewacin Najeriya. Ana ganewa ko? Kenan wannan ya isa ya nuna maka cewa tabbaci haƙiƙan mutanenmu falke suke game da cewa shugabannin Najeriya maƙiya ne ga ƙasar Nijar. Karnan farauta Turawa ne kawai. Abinda muke fata, muna roƙa Allah Maɗaukakin Sarki da sunayensa mafi girma da siffofinsa maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ya yi muna maganinsu. Ya Allah, mun gama ka da dukkan wani azzalumi wanda yake ƙoƙari ya ga an cutar da ƙasar Nijar na cikin gida da na waje. Allah mun gama ka da shi, Allah ka karya muna shi, Allah ka lugude muna shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka sabkan masa musiba, Allah ka sabkan masa bala'i. Duk wani mai mulki da yake da hannu game da a zo a cutar da ƙasar Nijar da talakawan Nijar, duk duniyar da yake, Allah mun gama ka da shi, Allah ka karya shi. Duk wani mai mulki wanda yake da hannu domin ya ga an zo an ci galaba ga ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da shi, Allah ka karya shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka raba shi da mulki, Allah ka gaggauta musiba gare shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka sabkan mai bala'i, Allah ka darkake shi kamar yadda ka darkake Fir'auna. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawo ɗari ba ɗaya da kace a roƙe ka, kana karɓawa, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk wani mai mulki, duk wani talakan duniya, duk wani mai arzikin duniya, na cikin gida da na waje, wanda yake da hannu, wanda yake da guri, wanda yake muradin ya ga an zo an kawo farmaki ga ƙasar Nijar, an ɗaiɗaitar da Nijar, ya Allah mun gama ka da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka saukan mar bala'i, Allah ka saukan mai musiba, Allah ka darkake su darkakewa bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Wallahi ina tabbatar maka alisuwa ga mutanen Nijar, hukumomin mu na Nijar da talakawa shirye na muki, ba gudu ba ja da baya. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai Karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta social media, suna neman cizon al'umma. Allah ka tsare ƙasar mu ta Nijar, Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare mu mu kanmu daga makircin su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.